Guri mun zo mu ga wannan doka da aka sa ta cewa an hana motoci ɗaukar al'umma su shigo jihar Kano daga wasu wurare, to mun zo mu ga yadda wannan aiki yake tafiya. Amma kamar yadda muka gani, a gaskiya ba mu koshi ga yadda ake wannan aiki ba. Domin wannan aiki ana barin motoci ba su ɗauko komai ba, suna aje masinja kafin a zo wannan guri, sannan masinja su tafi a ƙasa ko a ɗauke su a babur, su sake haɗuwa a can gaba su sake shiga irin waɗannan motoci. To kaga wannan dabara ce, kuma duk ɗan doka da yake da hikima ya san cewa wannan dabara ce kawai ake. Saboda haka kaga irin wannan abun ba za mu yarda da shi ba. Yanzu waɗancan mutanen da ka gani daga Madalla suke, Madalla can Abuja ne inda wannan cuta take. Kaga mutane sun taho daga nan, watakila suna da wannan cuta, su je su baza wa al'ummar jihar Kano wannan cuta. Allah ya taimake mu har yanzu ba mu samu wannan cuta ba. To kaga dole ne mai kishi mu tashi tsaye mu tabbata cewa mutane ba su shigo wannan jiha sun kawo mana wannan cuta ba.
Yanzu wannan mataki za ku ɗauka?
Matakin da za a ɗauka, kaga yanzu waɗannan motar ai an riga an kama su, waɗannan duka yanzu za a je a kai su a tsare su. Ina fata ka gane. Kuma duk hanyoyi ɓarauniyar hanya da ake bi duk za a bi a toshe ta. Kuma za sun shi DPO ya ce mutanen su sun yi kaɗan, saboda haka za a zo a ƙara musu mutane a wannan wuri.
Sauran hanyoyi?
Sauran hanyoyi ma haka, duk an riga an ba da signal lallai a ƙara ƙaimin wato wannan tsaro da ake yi.
Akwai mutanen karkara da suke ba da masauki ga baƙi da suke.
To za mu sa 'yan aiki na tsaro za su bincika su ji wannan.